Arewa TV.
One Arewa TV.
One Arewa TV.
One Arewa TV.
One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin namu mai suna labaran ƙirƙira. Idan mai sauraro na biye da mu, muna cikin littafin nan ne mai suna Latifa. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne daidai inda mai littafi take cewa: Latif, a yau ne aka ɗaura auren Rahina da Prince ɗinta. Su Latifa ne ƙirjin biki. Bata da lokacin kanta balle na mijinta, domin duk abin da yake faruwa da Raihana ita ne ke ɗaukan nauyi. Yanzu ma a ɗakinta ta koma tana kwana. Sannan duk wani tsimin da aka ba wa Rahina dole ita ma sai ta sha. Bayan an gama fatin ne aka yi wa'azi mai ratsa jiki, sannan aka kai amarya ɗaki. A yau ne Prince ya samu kan matarsa bayan komai ya wakana. Shikenan suka yi wanka sannan suka koma bacci. Bayan kwana biyu Latifa ta yi kicibis da Ikram a wani lungu. Nan Ikram ta jawo bayan rigarta ta ce, "Wai ke me kike taƙama da shi ne zaki dinga tafiya kamar kin samu gidan ubanki?" Haka tayi ta jifarta da kalamai masu ɗaci wadda har Latifa ta hasala ta yi wa Ikram duka sosai. Tana mata dukar tana jin motsi ta bar gurin da gudu. Haka dai Ikram ta tashi ta fara rarrafe, fuska duk a kumbure. A waje ta haɗu da mijinta da kuma Latif. Nan ta ɗan kakkara tana tafiya tana kakkara fuskarta. Mijin nata tambayar abin da ya same ta yayi, amma bata ce komai ba. Shi ko Prince dariyar ƙeta yayi dan ya ga fitowar Latifa. To tabbas ba shakka ita ta jibge shi, ita ta jibge ta. Haka ya tafi yana dariya don Latifa ta yi masa daidai. Bayan shekara ɗaya, gidan sarki yana cikin tashin hankali domin mai martaba bayi da lafiya. Don haka ya tara ƴan uwansa da kuma matarsa wadda ya kamata su san sirrinsa. Ya ce musu yana son ya warware wani sirri ne. Bayan kowa ya taru ya fara magana cikin rashin lafiya ya ce, "Kamar yadda abun nan ya faru, ina neman gafarar Prince Latif, Princess ɗina da kuma Prince Muhammad. Wannan sirrin game da su ne. A shekarun baya mun yi aure da Fulani kusan shekara 6 Allah bai bamu haihuwa ba. So wata rana muna tafiya mun biyo wata hanya cikin dare, motar mu ta samu matsala. Nan muka tsaya muna jiran mota ta zo. A haka sai muka ji kukan jariri a gefen titi, sannan muka ɗauke sa da bismillah. Haka ne dai muka reni yaron ɗan tamkar ɗan cikin mu. Bayan shekara 3 sai ga Fulani ɗauke da ciki. Kowa ya yi murna. A haka dai har Fulani ta haifi yaro bayan doguwar naƙuda, muka sa wa yaron suna Muhammad Latif." A hakan ne dai Prince ya ɗan yi ajiyar zuciya, amma sai ya ce, "Ranka ya daɗe, kana nufin Prince Muhammad ne ba jinin mu ba?" Wani murmushi ya ce, Bai ƙarasa magana ba Prince Muhammad ya ce, "Na jima da sanin haka, kai ne dai da Rahina ba ku sani ba. Tun ina shekara 10 Fulani ta faɗa min." Wani tausayi Prince Latif da kuma Raihana suka ji yayan nasu ya musu. Nan suka tashi cikin ƙarfin hali suka rungume juna suka ce, Raihana ta yi ƙarfin halin cewa, "Prince, ka bar faɗan haka, kai jininmu ne har yau har gobe, kai yayanmu ne." Haka ne cewar Prince Latif ya ƙara rungume sa. Latifa ma abin ya bata mamaki, dan ko Fulani ta tabbatar da cewa Fulani mutumiyar arziki ne, ba ta taɓa nuna bambanci.
Tsakanin Prince Latif da Muhammad ba, duk da shi ya kasance ɗan suntuwa. Ikram wani ƙolin baƙin ciki ne ya tsaya mata a wuya, wadda ta ƙarasa ta gagara magana. Yanzu shikenan wannan burin da ta ci har da cika baki wajen ƙawaye cewa mijinta ya kusa zama sarki, shikenan ya tafi a banza. Haka kenan take ta wani cika da batsewa har taron ya kusa tashi, tana wa Princess Latifa, wadda za ta zamo matar sarki nan gaba, kallon banza. Latifa ma ta tausaya wa Ikram duk irin wannan cika bakin da ta yi, amma ashe ba za ta je ko ina ba. Sarki ne ya sake gyaran murya ya ce, don haka a iya sani na ba zan iya ba wanda ba jinin sarauta sarki ba. Na so hakan, amma sai dai kash, ba zai iya faruwa ba. Don haka ina roƙonka Prince Muhammad, don Allah, ko da bayan raina ka zauna a gidan nan, duk da Prince ne zai gaje ni, amma don Allah ina mai baka haƙuri. Haka dai aka gama nasihan da kuma wasu abubuwa, sannan kowa ya tafi. A haka dai aka yi bikin naɗin sarautar Prince Latif. A ranar kuwa Ikram ta sha kukan baƙin ciki, wadda take jin baƙin ciki mijinta ba shine sarkin ba. An yi bikin naɗin sarauta, ba a yi shagali yadda ya kamata ba saboda jikin sarki ya ƙi daɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ranar wata Juma'a Allah ya yi wa sarki rasuwa, bayan ya yi wa surukan nasa da kuma ‘ya'yansa nasiha da kuma sa albarka, sannan Allah ya amshi abinsa. Allahu Akbar. Ƙasashe daban-daban an zo ta'aziyya. Prince Latif da kuma Prince Muhammad, kai haɗawa da Princess Rahina da kuma Latifa, kuka suke sosai. Ita kanta Fulani daurewa take yi. Latifa kam ma har kusan suma sai da ta yi. Ikram ma ta yi kukan amma ba sosai ba. Bayan sati ɗaya da rasuwar sarki, Prince Latif ya dawo sokoko, baya magana, kullum cikin tunanin mahaifinsa yake. Haka dai matarsa ta yi wanka cikin ɗaukan hankali ta zo, domin rabon da su yi sex har ta manta. Bayan haka komai ya wakana, sannan suka lula cikin duniyar ma'aurata. Bayan komai ya wakana, suka yi wanka, suka shirya, suka tafi ɓangaren Fulani, nan suka ɗan yada zango suka dawo. Bayan shekara 5 komai ya canza, a ciki har da mahaifin Gimbiya Latifa da Mai Martaba Latif ya kai sa ƙasar waje aka gyaro masa idonsa. Gashi ya je hajji da kuma umra domin sauke farali. An gina masa gida guda danƙararre mai kyau. Yanzu komai yayi daidai. Ya maida Imran ƙanin Latifa makaranta mai kuɗi. Mahaifin Latifa har kuka yayi na farin ciki da sawa Latif da Latifa albarka. Ɓangaren Latif da Latifa zama ya ƙi daɗi, don yanzu faɗa ma suke yi. Latif ya gama gaya wa Latifa magana wai shi haihuwa yake so, da hakan ya bar ɗakin rai a ɓace. Rahina tana da yara biyu maza, ita ma Ikram tana.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin namu mai suna Labaran Ƙirƙira. Idan mai sauraro na biye da mu, muna cikin littafin nan ne mai suna Latifa. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne daidai inda mai littafi take cewa: Haka Sarki Latif ya dawo daga fada, nan ya ƙara iske Latifa a yanda ya barta tana dizgar kuka. Ko kaɗan bai ji daɗin abun ba, ya sosa masa rai ganin ta cikin wani hali. Haka dai ya daure ya bar ta yayi ɓangaren Fulani. Ganin haka ya ƙara tunzura Latifa ta fashe da wani kuka. Da zaman ya ishe ta, ta tashi ta shirya cikin wata doguwar riga baƙa, ta yana kanta da ɗan mayafin rigar, ta yi wa kanta simple makeup. Ta yi kyau sosai, sai dai ta ɗan rame, da ka ganta ka san tana da damuwa.
Ta zo daidai bakin ƙofar ɗakin Fulani ta ji maganar su shi da Fulani. Haka ta shiga da sallama ta zauna ta gaida Fulani. Fulani ta ga yanayin su ta san akwai matsala a auren su. Tashi yayi ya fita. Hawaye ne ya zubo a idanun Latifa. Duk yadda ta so ta tare hawayen kar Fulani ta gani, amma abun ya gagara. Cikin damuwa Fulani ta kamo kafaɗarta ta ce, "'Yata, me ke faruwa tsakaninki da mijinki?" Hawaye ne ya ƙara ambaliya a fuskar Latifa ta ce, "Umma, ba komai." Ta ce, "Umma, ba komai. Wallahi abun nan ne kawai yake damina. Matsalar ta haihuwan nan gashi nan duk yana kawo mana matsala cikin auratayyar mu. Ni kam ma har na gaji wallahi." Fulani ta ce, "Kar ki damu, Allah ne ke ba da haihuwa ya kuma hana wadda yake so a duk lokacin da ya ga dama. Ki ƙara haƙuri. Ke kin san shekara nawa na yi kafin na samu cikin ɗan nan? Shekara 10 na yi." Rahina ce ta shigo ita da yaranta guda biyu za su yi wuni a gidan Fulani. Nan Fulani ta tashi ta ja jikokinta suka bar musu ɗakin. Tana fita Rahina ta ce, "Har yanzu anty shiru ko?" Murmushin takaici Latifa ta yi ta share ƙwalla ta girgiza kai. Tausayinta ne ya ƙara kama Rahina ta ce, "Anty, kar ki damu, Allah ne zai kawo. Kar ki sa damuwa a ranki." Yau an tashi da rana da cin abinci a guri ɗaya. Suna zaune aka fara zubawa mai martaba Sarki Latif abinci, aka zubawa Fulani, aka zubawa Prince Muhammad. Za ta zubawa Ikram kenan Rahina ta tsayar da kuyangar cikin tsawa ta ce, "Ke baki da hankali ne zaki zubawa Ikram bayan kin san Gimbiya ne ya kamata ki fara zubawa sannan ki zuba mata? Wai yaushe aka fara sake da doka ne a gidan nan?" Latifa ta ce, "Ƙyale ta, ita ce da wannan damuwar, kawai ta zuba mata." Wata tsawa Latif ya daka ya ce, "Meye a ciki dan ta fara zubawa Ikram?" Tsaki ya tashi yayi ɓangaren sa. Ita ma Latifa ta tashi a fusace daga gurin tana kuka don duk sun tausaya mata banda Ikram cikin da take cikin farin ciki Latif ya goyi bayan ta. Fulani ce ta kalle ta tace, "Ikram, fitina babu kyau, ki kiyaye ni." Daga haka ita ma ta tashi, Rahina ma hararta tayi ta tashi, shi ma hakan ta faru da shi. Muhammad kenan yayi tsaki ya bar mata gurin. Murguɗa baki tayi ta cigaba da cin abincin ta. Yau da daddare Latifa tana tsakar gida tana kuka, tana birgima, tana roƙon Allah ya bata haihuwa. Sai da Fulani ta zo ta lallaɓa ta tukunna ta je ta kwanta. Washe gari Latifa ta fito ta iske Latif da Fulani suna hira. Ko da ya ganta zai tashi ya fita. Fulani ta tsaida shi ta ce, "Zo, ina son yin magana da kai." Ba musu ya dawo ya zauna. Ta ce, "Shin ko ka san shekara nawa muka ɗauka da mahaifinka kafin muka samu haihuwa? Shekara 10. Amma duk da haka mahaifinka, Allah ya ji ƙansa, bai taɓa nuna min damuwarsa ba. Duk da na san abun na damunsa, kullum cikin lallaɓa ni yake yi, yana kwantar min da hankali. Ko ka san cewa jiya matarka haka ta fita tsakar dare tana kuka tana roƙon Allah, Allah ya bata haihuwa? Don haka kai ma ina so ka ƙara haƙuri." Goge hawaye Latifa tayi ta ce, "Na gode Umma." Sannan ta tashi za ta kama hanya. Ta ji Latif ya kira ta. Fulani na ganin haka ya sa ta ba su guri. Tashi yayi Latif ya je ya rungume ta ya ce, "Ki gafarce ni masoyiya, na tuba, don Allah ki yi haƙuri." Da kuka da kuka da dariya da dariya haka ta rungumi abinta. Bayan wasu shekaru kuwa sai ga Latifa da ciki, wadda kowa yayi murnar hakan, musamman ma Fulani. A cewar su wannan abun farin ciki ne sosai, kuma insha Allahu za a cigaba da addu'a don ba a san me ya tsaida su a wa'innan kwanakin ba. Haka dai aka yi ta renon cikin har zuwa lokacin da Latifa za ta haihu.
Latifa ta haihu cikin sauƙi wadda kowa yayi mamakin hakan. Bayan shekara 10, yarinya ce ta fito ta danne wani ƙaton yaro a makaranta, sai suburbuɗansa take yi. An yi an yi ta tashi a kansa ta ƙi, sai da tayi masa liƙis tukunna ta tashi ta murguɗa baki tace, "Gobe ma ka ƙara ce min mai shigar maza, wallahi sai na dake ka." ‘Yar gidan Latifa ce, wato mai sunan Momi, Hassana kenan. Ni ko nace to fa tarihi ya sake maimaita kansa. Wannan abun kan sai a hankali, bayan mahaifiyarta ma gashi nan ita ma ta fara shigar mazan. Alhamdulillahi, da haka muka kawo ƙarshen wannan littafin. Mun gode da sauraron da kuka yi, a huta.
Na san kina sona, don Allah kar ki ja baya. Ka so a so kashi ne soyayya, babu kunya. Ki mun murmushin kin nan, don Allah kar ki yo boya.